Amma kuma dai muna fata 'yan uwanmu musulmi su taimake mu. Na ɗaya, kada a yi jayayya cikin sha'anin wata. Ko baƙo ne ya zama ya kamata mu saba da shi. Kowane shekara yana zuwa, ba ya ishe mu ba, kowane shekara wata yana zuwa. A ce har yanzu Bauchi su ɗauka, nan Kano a ce a'a, Kano su ɗauka, Maiduguri su ce a'a, Maiduguri su ɗauka nan. To kaga nan dai ba a so. Ya kamata a yi ƙoƙari a samu kwamiti wanda an shirya ta musamman na ganin wata, wanda ƙarƙashin shi sarkin musulmi da malamansa suna duba ta, alƙalai kuma suna nan. In an zartar da hukunci an faɗa, kowane musulmi ya san hukuncin da aka zartar na Ubangiji ne, ba wai na mutum ba ne, balle su ce a ba za mu bi wane ba. Ko a zauna wani lokaci kaɗan ɗin shi a bari a yi jinkiri har gari ya waye, ba za kullum sai sallar tarawih ta wuce mu a ranar farko. Kaga babban kuskure ne. Na biyu kuma, wata rana azumin ma ba za a yi ba. Kamar wata rana ina da wani malami na, Allah ya rahamce shi, mutumin kirki ne, ina jin tsoron Allah, sai dai yana da ra'ayinsa. Ya ce mini, ai mu Maiduguri in wata an kawo mana daga Bama ba namu ba, an kawo daga Damaturu ba namu ba, mu dai mu gani mu ɗauka, mu gani mu bari. Na ce to ai annabi baya magana ga mutanen Maiduguri kurun ba, yana magana ne kan al'ummarsa duk. Ya ce a'a, mu dai mun tsaya akan wannan. To ya ce mini ko tun jiya kun bari. Na ce a mu dai mun bari jiya saboda da Kaduna aka ce an gani. Ya ce to ai ba daidai ba ne, ya kamata mutanen Kaduna nan kun san su ne. Na ce ai ba a ce mu san su ba. To mun yi hira da shi, Allah ya rahamce shi. Duk wani abu ya faru a zawiyar mu can Maiduguri, shi nike kira ya yi mana sallah kan jana'iza da sauransu. Mutumin kirki ne, amma ga ra'ayin shi, shi ra'ayin shi dai wato in dai Maiduguri ta gani to namu ne, in wani wuri an gani to wannan ra'ayi kuma ba nashi shi kaɗai ba ne. Da yawa ma za ka samu mutane suna da wannan ra'ayi. Ya kamata musulmi kansu ya waye, wato kar mu yi hasaran tarawihi. Idan an ce an tabbatar da wuri, to sai mu tashi mu yi sallar mu na tarawihi, mu saurari zuwan shi azumi, sai mu yi kan lokacinsa. Sa'an nan kuma muna fata kar a ce ai ganin ƙasar mu ne shiga. A'a, Imam Malik yana cewa amma in nuqila bihi ma anhuma aw mustafidatin. Idan labarin wata ya zo maka daga ganin mutane adalai guda biyu, daga wato waɗanda sun kawo maka adalai guda biyu da ganin adalai guda biyu, ko kuma adalai guda biyu da ganin jama'a masu ɗimbin yawa, ko jama'a masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin adalai guda biyu, ko kuma masu ɗimbin yawa sun kawo maka labarin ganin masu ɗimbin yawa, cikin halaye fuɗun nan duka za ka yi azumi tare da wurin da aka kawo maka labari, muddin nisan ba ta wuce tsakanin Andalus da Khurasana ba. Ma'ana dai bambancin da yake tsakaninka da inda aka gani bai wuce awa 6 ba, to tare za ku yi azumi, tare za ku ajiye. Saboda haka babu wani abun damuwa, kar a damu. Idan an kawo mana daga Masar ko kuma daga Saudiya ko daga, sai mu ɗauka mu yi azumi. Wasu sun ce mini to su fa in mun an gaya su in kai musu nasu namu ba za kula da shi ba, za su kula da shi ba. Nace to ai ba za mu kawo kabilanci a cikin wannan lamari ba. Su ba su yarda da mu ba, mu kuma mun yarda da su akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gobe a lahira dai muna da riba. Saboda kar a damu da cewa su ba su kaddara mu ko ba su ba mu matsayin mu ba, ba abun damuwa ba ne. Inda ya tabbata a wurinsu da hanyar shari'a sai mu yi aiki da shi. In kuma ya tabbata a gunmu, in suna so su bi mu, in sun ki kuma su zauna. Allah shi ne masanin hakikanin lamari gobe a lahira. Saboda haka babu abun damuwa. Allah ya taimake mu duka.
To, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum. Game da abin da ya shafi ganin watan, na ga mutane na ta cece kuce, ana ta surutai. To, amma dai yana da kyau dai kafin mutum ya yi wasu maganganu ko mutum ya yi wani hukunci, ya kamata ka san kana da dalili da in an tsayar da kai gaban Allah za ka iya kare shi bisa dalili duk maganar da za ka yi. Domin ina ga wannan sha'ani ne na manyan malamai game da abin da ya shafi ƙadiyyar nan, ba wai wanda bai yi karatu ba ne zai zo ya zauna yana cewa shi ga abin da ya kamata ko ga abin da ra'ayin shi ya yi.
So da dama mutane suna tsayawa kan abin da ba su da ilimi a kai sai su yi hukunci. Kuma Allah ta'ala ya gargaɗe mu cikin Alkur'ani yana cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar mutum ya tsaya ya doge kan abin da bai da ilimi a kai, ya tsaya ya doge ya ce shi ya ji ya gani, domin kuwa abin da kake tsayawa a kai ka doge a kai za a tambaye ka ranar lahira. Ji da ganinka da zuciyarka abin tambaya ne. So wannan ƙadiyya magana ce daga annabi. Ɗazu wani ya kira ni yana cewa ai annabi bai taɓa yin azumi 30 ba. To tunda annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, su ba za su yi ba. To kaga wannan magana ce ta jahilci. Bai kamata a ce mutane kawai su riƙa ɗaukan addini kaman rigima ce ta ƙwallo ko ta siyasa ba. A'a, abin da yake shafi addini magana ce ta Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In baka da wata, wato abin da ake cewa baka da wani kaya ko wani ilimi game da wannan, to ka bar ahalin abin su tattauna shi. So batun maganan a cewa annabi bai 30 ba, ba magana ba ne kuma ba hujja ba ne, saboda shi annabin, domin muna lura da abubuwa na abin da ya shafi sunnonin annabi kaman guda uku. Akwai abubuwan da sunna ce ƙauliya, akwai fi'iliya, akwai taƙaririya. Akwai maganar da akwai abin da za a ga annabi ce ya annabi ne ya ce a yi sai a yi. Akwai abin da an ga annabi ya aikata ne sai a koyi da shi, wanda ba hususiya ba. Sannan akwai abin da annabi ya ga an yi bai hana ba. Wannan duka yana iya zama hujja a addini. Amma batun maganan ka ce annabi bai yi ba, annabi bai yi ba bisa a wannan babin ka ce annabi bai yi azumi 30 ba, ba hujja ba ne. Domin a nan mu annabin da kansa ya faɗa mana cewa mu yi azumi daga nan wata, mu aje daga nan wata. Idan har an samu matsala ko hazo ko abin da ya shafi hadari, mu wato ainihin cika 30. Annabi da kansa ya faɗi haka. So kaga wani ba zai zo ya ce mana wai annabi ai bai kaza ba. Kamata ya zamanto kamar yadda Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Idan ba ku da ilimi game da abu, ku daina yin magana akai, ku riƙa tambaya ma abota ilimi. So jawaban nan da dama malamai sun sha shi, amma yana da kyau a ce manyan malamai irin wannan lokutan ya kamata a riƙa faɗakar da mutane, ana jan hankulansu, saboda da dama mutane fa yadda kuke tunaninsu a wannan babi game da abin da ya shafi ganin wata, matsala ce wacce mutane da dama an jahilce ta, kuma wasu suna shiga cikin lamarin suna yin karan tsaye da dama. Hakan yasa na ɗauko cikin abin da Allah ya bani dama na yi ittila'i a kansa, shine na ɗauko wannan ɗaya daga cikin mujalladai Almughni na Ibn Qudama. Za ku gan shi gashi a hannuna, Almughni ne na Ibn Qudama. Wannan mujalladi na 4 ne, wanda a cikin mujalladin ya yi magana akan azzaka da kuma al'itikaf, wanda a ciki ya kawo jawabi game da abin da ya shafi ƙadiyya na abin da ya shafi ganin wata. Duk wanda ya zai je duba a cikin ɗan abin da na tsakuro, ba wai jawabi zan yi ne kammalalle ba, a'a, ɗan haskawa ne bisa yadda na ga mutane suna ruɗuwa da maganganun wasu jahilai daga cikin 'yan shi'a, daga cikin 'yan shi'a suna wato ainihin ruɗan mutane. Da zaran an ce ba a ga wata ba, sai ka ga kawai zagi ne ke fitowa a bakin su da cin mutunci. Kuma na lura daga cikin masu kawo mana ruɗani game da abin da ya shafi media a ganin wata, ba kamar 'yan social media. A cikin kuma 'yan social media babu kamar 'yan shi'a. Su ne duk shekara in an zo zaka samu suna yawan kawo mana ruɗani game da ƙadiyyar wato ainihin ganin wata. To saboda haka a wannan babi yana da kyau mutane su kula da irin waɗannan mutanen. Su ne ke zuwa, za ka ga mutum ba za ka gane ma ɗan shi'a ba ne, kawai sai zo saki zance. Wasu akwai shafukan da za ga shafukan 'yan shi'a ne, suna zuwa su ɗauko labaran ƙarya su yaɗa cewa an ga wata, alhali ba a ga wannan watan ba. To a wannan babi ina jan hankalin mutane su yi taka tsantsan game da abin da ya shafi ƙadiyya. To a nan ina so in haska mutane a gurguje. Duk wanda ya je duba a cikin Almughni ɗin nan a shafi na wato ainihin 328, zai ga cewa Malamai sun kasa jawaban kamar haka. Akwai jawabi na farko game da abin da ya shafi ganin wata na gari, ganin wata na abin da ya shafi wato ainihin gari. Malamai suka ce ba a samun saɓani, kamar yadda ya zo daga jawabin Al-Laith, wanda ba sai na karanto jawabin ba saboda lokaci, kan cewa ba a samun saɓani na abin da ya shafi ganin gari ɗaya, ko a ce wasu gurin su ɗauka su bar wani gurin, muddan garin ba a samu tazara ba. Ya ce ka kowane gari da ganinsu. Kuma a wannan babin, misali a ce kamar mutanen da suke nan Najeriya su ce za su yi amfani da ganin Saudiya, wanda za mu ga shi Shahu Shala a jawabinsa ya ɗan kawo saɓanin abin da yake wannan. Amma a nan shi Ibn Qudama ya kawo jawabi game da wannan. A ciki sai ce za a iya amfani da ganin gari ne baki ɗaya idan har ya zamanto garin da mutane ke rayuwa, misali kamar mu ce Kano da Abuja. To haka da ganin mutanen Abuja za su yi amfani da ganin da 'yan Kano suka yi, 'yan Kano su ma za su yi amfani da ganin mu, haka nan da sauran jihohin Najeriya. Amma ƙasa, kowace ƙasa da irin ganinta kuma ɗaukan wato ainihin watanta, kamar yadda ya zo sun kawo hujja ne a ƙarƙashin wannan akan hadisin Kurayb a lokacin da ya ce na iski garin Sham sai muka ga wata a daren wato Juma'a. Da muka ga wata a garin Juma'a sai kowa ya tashi da azumi, Muawiya ma ya tashi da azumi. Da ya zugo garin Madina sai ya tadda Ibn Abbas yake ba shi labari. Sai Ibn Abbas yake cewa Muawiya sun azumta, sauran mutane sun azumta, kuma kowa ya gani. Ya ce eh. Sai ce su sun gani a daren Asabar ne. Kamar duk wanda ya ji duba shafi na 228 zai ga jawabin nan. Su sun gani a daren 20 a daren Asabar ne. Don haka ya ce za su ci gaba da yin azumi muddan ba a ga wata ba, za su ta ci gaba da azumi har sai sun kammala 30 nan, muddan ba a ga wata ba. Kaga yana nuna cewa batun maganan kammala 30 yana nan a cikin tsari in har ba a ga wata ba, ko da kuwa za a ɗau shekaru ana hakan, tun da dai ga hujja ya taho yankakke daga cikin nassi. Sannan malamai suna cewa ana iya hukunci game da abin da ya shafi ganin wata na mutum ɗaya, amma ajewa ganin wata na ɗaukan azumi ana iya hukunci da mutum ɗaya, ganin mutum ɗaya, amma aje azumi ana hukunci ne da ganin mutum biyu, kamar yadda ya kawo jawabin ina ga a shafi na 330 nake gani daidai, a nan ne ya kawo jawabi game da haka. To idan muka duba a shafi na 333 daidai, a nan ne ya kawo wannan jawabin. Sai abu na abin da ya shafi gaba shine a to wannan dai shine abin da ya sauka game da abin da nake so in haska mana game da abin da ya shafi shi ganin watan. Sannan abu na ƙarshe da nake so in haska mana shine malamai sun yi jawabi game da abin, duk da akwai saɓani, amma sun yi jawabi game da shi ganin watan jagora kamar sarki. Sun tabbatar da cewa sai sarki ya aje azumi, ya ba da daman ajewa sannan za a aje, kamar yadda wasu za ga suna faɗa da wannan matsalar. Sai ya ba da daman ɗauka za a ɗauka. Shi ma duk wanda ya je duba a shafi na 330 daidai zai ga wannan jawabin, a inda suka yi bayani wanda an hakaito wanda ra'ayoyin malamai da sahabi'ai da sahabbai, kamar yadda suka zo daga Ibnu, daga mazhabar Umar da ɗansa da Amr bin As da Abu Hurairah da Anas da Muawiya da Aisha da Asma bintu Abi Bakari, wato Asma bintu Abi, wato Asma yar Sayyidina Abubakar, da kuma wato ainihin Bukar bin Abdullah da Uthman da Abu Uthman da sauransu dai, wanda suka kawo jawabai da irin su Tawus da Mujahid kan cewa ana wato ainihin aje azumi ne da izinin sarki ko jagora. To a wannan babin yana da kyau mutane su je su wato ainihin nema ƙarin jawabai wajen malamai, amma na yi ɗan haska ne saboda wanda abin ya ɗan zama musu wani abu ko bambara kwai, kowa na ta yin gaban kansa, to su san cewa abin yana nan a cikin littattafai na addini. Mutum yana iya zuwa ya duba a alfiqhu sunna, fiqhu sunna na manyan malamai, gashi nan duk wanda ya je duba shi ma a mujalladi na 1 a shafi na wato ainihin a shafi na 307, shi ma zai tadda jawaban malamai kammalalle game da wannan insha Allah. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya ba mu ladan abin da muka azumta na wannan azumi, ya karɓa mana.
Ya kuma ba mu daman halartar idi lafiya.